Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya. Muna kowa da kowa fatan alkhairi kamar yadda kuke biye da mu a faɗin duniya. Alhamdulillahi, a yau a kwanaki kun ji mu da Mamman Bashar Ɗanliti sakamakon mu daga cikin wannan gari na Ogun State. Da farko za mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda kuka ji tattaunawa da Mamman Bashari, wanda Allah ya yi wa wato abokanan tafiyar mu rasuwa da yawa daga ciki, wanda muka yi wannan tafiya wancan gari na wato Ogun State wanda muka dawo. To a yau ga ni ga Mamman Bashar Ɗanliti bayan dawowar mu da wayannan bayan Allah an yi sadaka uku. Muna yi musu fatan Allah ya Ubangiji Allah ya karɓi shahadar su da wannan rasuwa da suka yi. Sarki, me za ka fara cewa mutane kafin mu abun nan?
To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Ni abin da zan iya cewa, waɗannan mutane da Allah ya musu cikawa, Allah ka gafarta musu, Allah sa kwanciya hutawa, kuma Allah ya gafara sai mun zo. Da haka muna godiya ga wanda mutane suka mana ta'aziyya, suna nan manya-manyan mutane supporters a Najeriya, su MD Bakori, su Babarai Yan Kuzau, su waye, duk mun ga mun gode. Sun kula da mu, sun mana kira mu, sun mana ta'aziyya. Ka san a kula da kai ma shi ma arziki ne.
Gaskiya
Wani ma yana nan jira yake ka tafi, kuma ba za ka mutu ba sai kwanan ka ya kare.
A kamar ya wani.
Mutane da yawa, ko wanda ma yana cewa ai a ɗan Liti ya mutu, na ce a to ɗan Liti ai zai mutu. Ko kullum ɗan Liti na faɗa yana cewa wata rana waɗansu ne ba mu ne ba. Dole kai kanka ma Musbahu, idan banda Allah ya da kwanan ka a gaba.
Ni ma na yanzu.
Ya ba taɓa taurin kai ma irin wannan taurin kai aka zo an ce Musbahu, an ce Musbahu Kano mutum huɗu suka an sama sama magana, ka tashi, ka tashi daga kujerar nan.
Na kin tashi, gaskiya ne wannan haka.
Sai daga baya na zo na ce ma Musbahu wani ma haka da kai da ce ka Da ce ka yi haƙuri, kuma ka ce a to shi.
ka ce in sako. Na ce ba komai.
Kamar kayan ka kuma Allah ya wanda ya hau kujerar sai mai kuma gashi Allah ya ji kansa.
Allah ya Kuma Allah gafarta masa.
Daktan mu Dr. Abdul Samad.
Dr. Abdul Wallahi shi ya don yanzu ka har yanzu shi nake gani a ido na, wanda yana cewa Musbahu, ka ban mu wannan, nake ce ai na riga ka zama, saboda haka ka banni da ni kafa ta kafarsa za mu tafi.
Ya shi hau kujerar da kaso To aka ga shi da saba san gardama da kujera, kaga yanzu ko kujerar Mulki ce, in ka ce lolo sai ka hauta, to kaga karantar ka hau akwai matsala.
akan abun hawa. Akwai matsala.
To in ka sauka ce alhamdulillah, na gode Allah, Allah da ya kawo ni shi sai ya kawo ni wurin ku, shi
shi ya sauke ni.
To muna musu ta'aziyya ga mutane na ƙasa waɗanda suka ɗan uwan wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ka gafarta musu.
Gaskiya ne. Amin.
Allah da gafara sai mun zo.
To alhamdulillah.
Kuma ga wata mutuwa ta ɗan same mu kuma, makaɗin Sarki Usaini.
Shi ma.
Shi ma wannan gambo bayan kwana 2 kuma hallau shi ma ya samu cika. Ka san ita duniya da ana cikin bikin duniya da ake na kiyama.
Ake na kiyama.
Tunda Kaga wai
haka ne. Tunda duka dai ba tare aka zo ba.
Bayan mutuwar pilot.
Bayan mutuwar pilot.
Bayan da mutuwa shegari kuma sai wani ya zo gaba ɗaya kawai na ga ya dasa abin POS ɗinsa a wurin da pilot yake zama. Aka ce a'a to yaya?
Wai kafin
Ana mutuwa washe gari shi ya ɗauko gidan dambe dole su kujerarsa. Sai da aka ce lafiya, ya ce a to neman abinci ya zo, aka ce a to ka tashi, ai akwai magada.
To ikon Allah.
Ka kamar dan a ne yana mutuwa shi ma washe gari nake karɓar baburansa. Musu babu sai ga kawai Okito ya zo ya mamaye wuri. A to ina ɗansa, da ga ɗansa kuma abin ɗansa aka ce masa a to haka take ai duniya, haka take dama.
To kamar jira ake dama.
To kuma kai ba musu babu mai hoto da a ce rai yayi halin sai gani wani ya ɗauko ya to ke mana da ƙaton jika shi ma.
To ai komai lokaci ne.
Kaga ba mamaki ba mamaki wanda suke
Ba komai, komai lokaci ne ai.
Ba mamaki wanda suke magana cewa a ɗan Liti ya mutu, a ɗan Liti ya mutu, ko jira suke za su hau karɓar gidan dambe. To dama ai dole ne sai an tafi.
Gaskiya ne, za a tafi tunda dai kowa jiran ta yake yi.
Ko ana so ko ba a so. Kuma lokaci ne in dai lokacin ka yayi zaka iya lokacin ko ma baka mutu ba kana kallo, wata rana ba zai fi ƙarfin ka sai dai waɗansu.
Yawwa, kuma dama tunda dai Dama kullum nafsin zai qatul maut, duk mai rai sai ya mutu, dole ne.
Duk Kuma baka mutu ba zaka mutu a tsaye kala nan dai kana kallo ana abin da in dai lokaci yayi.
Gaskiya ne. To a masu kallon dai kuna tare da mu kuma alhamdulillah, kamar yadda kuka ji wannan bayan Allah muka yi musu addu'a, Allah ya yi musu rahama da wannan rasuwa da suka yi mu, kuma Allah ya kyauta namun zuwa. To kamar yadda kuka sani, wato biyan bashi ne ya zo, wanda muka yi muku alƙawari cewa idan Allah ya nuna mana bayan sallah, in Allah da akwai gagarumin damben sarauta wanda za a yi a jihar Kano. Wannan gagarumin damben sarauta kuma a wannan kare na ji kishin kishin ya zo da salo, wani sabon salo. To amma ba mu san wannan sabon salon ba, amma ga mu ga Mamman Bashir Ɗanliti.
To ai To kafin mu je wannan baitin din, ai mun yi magana da kai, mun ce kai ma da kanka ce kila za a samu wani ɗan jarida guda ɗaya wanda zai shiga damben sarauta, kila ko ya san sarautar dambe ko kun rotse ne.
Ba mu san me Mamman Bashir ya zo mana da shi ba. A wannan Abubakar Wanto muka wakilta, wanda shine zai shiga, ya shiga, zai zo karɓo sarautar dambe, tunda ya ce zai ajiye ɓangaren aikin jarida shi Abubakar Wantuwa, ko mu ɗauko Aliyu Muhammad ko Alamin ma, tunda Alamin shi yana Sokoto, shi za mu ɗauko.
Ah, to,
Za mu sa shi
Dama dama dai Adam Huntuwa ina ganin zai iya zilliya.
Eh, zai iya zilliya.
Kuma yana ƙasa mai tsarki.
To, eh.
Zai iya zuwa ya roƙo Allah. To Adam Huntuwa, muna maka abin nan cewa kuma ka samu sauƙi ka roƙo sarauta na dan mu ga ya za a jarraba.
Ya za a kwashe ba?
Eh.
Eh, to Adam Huntuwa, ana nan an ajiye maka guri. In Allah da kai ka zo za mu Yau za ka zama shagon yan jarida, kai za ka karɓo mana yancin mu tukunna, tunda an ce za ka ajiye ka taɓa.
Shi ne zai dama na 15. Kafin mu je wannan abin da kake faɗa, dabban sarautar ɗin ya zo da abubuwa da yawa, saboda mutane suna kallon menene za a yi, ya za a yi a sarautar damban sarautar nan. Kamar sa gaban shekara 3 ba mu yi ba, muna ganin abin ne yake da wahala da sarki a ciki. To amma sai muka zo da wani salo daban. Ya kamata a damban sarautar nan akwai masana masu ilimi da suka zo suka masu bibiyar dambe. Masu ilimi suka ce mana to ya kamata ai akwai ƙananan yara waɗanda suke tasowa, su kuma ana son a ɗaga su, a maiba su, a darajar su ta ɗaukaka. Kuma ba maki wani ma ce shi ya ba da comment ɗinsa, ya ce shi ya fi son ma damban ƙananan yaran nan, ya za a yi ƙananan yaran su dinga amfana, su ma su zama wani abu a ciki, tunda rayuwa ce. Sai muka ce to shikenan. Sai muka yi lissafi a matsayin mu a jami'a, sai muka nemi lakcarori irin su Musu Bawu Kano, su Jama'i, su Mamman Sikiba, ga sanan dai irin su lakcarori wanda muka zauna da su, muka ga cewa suka ba mu nazarin su da kwata-kwatan da suke cikin jami'a, da masu nazari a cikin jami'a, da 'yan kallo masu nazari a cikin jami'a. Sai muka ce to yanzu abin da ya kamata mu yi, za mu ƙoƙarin cewa za mu yi Yarima ko Ciroma. A cikin waɗannan yaran, irin su Bahagon Ramadan, irin su Gurma da ɗan ƙasa, irin su Abdul, ga sana irin su.
Yara dai matasa masu tasowa.
yara matasa Masu tasowa. Sai aka ce to ya kamata a yi Yarima. Kaga kuma suna so a ce an dama da kakar bana, a ce an dama da su. Ko baka ka haƙura maka ban damban ko ka kama wata sana'a, zaka iya cewa 2015 25, 2025 da ni ake damban kaza, ina yaro dan shekara kaza, za a ce to aka taba a internet za ga ganka a ciki. To sai suka ce yanzu abin da za mu yi, muka ce za mu yi naɗin yanzu a taƙaice mun samu mutum ɗai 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 a ciki guda 30 44 waɗanda yara ne matasa waɗanda za su yi neman wannan sarauta ta Yarima. Abin da muka tsara, za mu sa takobi nasu su ma da rawani nasu da ɗan galadiman su da sarkin su. Da su ma za mu naɗa. Na ɗaya za mu ba shi kuɗi ₦300,000, na biyu za mu ba shi kuɗi ₦200,000, na uku za mu ba shi kuɗi ₦100,000, na huɗu za mu ba shi kuɗi ₦50,000.
Gaskiya ne.
Before bayan wannan, muna tunanin mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, shi ma yana cewa idan Allah ya yarda za a ga irin gudunmuwar da zai ba da a cikin wannan damban na sarauta. To kaga su ma ba mamaki sarki, ka sarki ne da babban kyauta musu ba kila Kai ta shafe ka.
Ba a san me zai bayar ba. Gaskiya ne.
Sarki ya ce kuma Allah da kaga ila ba mamaki samu miliyan 5 ko miliyan 10 ko miliyan 1 ko miliyan 2. Ya danganta dai ga abin da mai daraja Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zai bayar.
Na'am, a wannan kyauta.
A wannan kyauta da za a ba da. To kaga nan ne za mu ne da sarki, mu da dan galadima, mu bai mu yi yarima, mu da ƙaramin yarima, mu ga haka muke so idan Allah ya da.
Sarki, abin da masu kallo suke so su fuskanta a cikin wannan, kamar yadda aka ji wannan sabon abu wanda ya zo, masu kallo za su zo su fuskanta wannan dambe na Galadima da Yarima da wanda ka ambato yanzu za a yi, za a gwama wannan damben ne a lokaci guda a dinga yinsa, ko kuma sai an gama wani za a yi wani?
A ai ka san damban sarauta. Abinda nazari ya ba da, ka san a jami'a akwai masana lissafi. Abinda suka ba da a jami'a, shi Alƙanin Bello da sarki ne. Kuma an kada sarauta na mutane, al'umma na ƙasa daga ƙasashen waje suna magana yaushe za a yi damban sarauta. To kuma akwai ƙalubale a cikin wannan abu din, yawan talayuwa akwai yan dambe waɗansu za su ala, akwai yan kallo da suke faman zuga waɗansu yan dambe ce a me za ka zo ka yi abin da ba ci za ka yi ba. To su kuma waɗannan yaran kaga su dambe za su yi. Waɗannan manya, idan muka samu mutum 20 ko mutum 10 ko mutum 15 ko mutum huɗu, ko ma Alƙanin Bello zai zo a ɗaga hannunsa a ce an ba shi kisa. To ba ruwanmu, in aka zo final aka ɗaga hannun shi, sai a naɗa shi sarautar sarkin dambe, a ba shi miliyan 2nsa, a ba shi Takofinsa, a ba shi komai nashi wanda abin da doka ta ba da.
Na wannan shekarar.
Kuma abin da mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya ƙara a kai, talawa ya ƙara samun abin da ya fi wannan. Ko ba gane ba, tunda dai sarki ne, kuma ba a cire sarki da ƙarfin tsiya a ce an cire shi an kai masa sarauta, sai dai in za karɓa.
Ko a kai da shi gefe.
Ko a kai da shi gefe. Amma akwai doka da aka yi cewa idan sarki ya ƙi zuwa ya ba da takofi
Da kansa.
Da kansa, to ya fi da kansa.
Ba shi a wannan damban da za a kenan.
Yawwa, ka san dalilin abin da sa aka faɗi wannan hujjar? Saboda ba mamaki ya tsorata, Ba mamaki yana so ya haƙura. To haka sai ya zama sa a gida.
Ba sai ya zo ba.
Ba sai ya zo ba. Sai a mai da takobi a sa zuwa ta zo cigaba da zawarci, sai a samu sabon sarki. Kaga ba sai ya zo ce na yi murabus ba, ko kuma a na faɗi, ko kuma na haƙura ba.
Da kansa.
Sai akwai hanyoyi dama, ita hanyoyin faɗuwa ko adam tana da hanya. Idan ka ga dama za ka iya dangwalawa, in ga dama za ka iya fita waje, in ga dama za ka sha kiɗa ma ka tafi can waje, ka fita kanka. In ka ga dama ka sha wahala ka fita daga layi ma. Shi kuma wannan ya ga dama ya zo ya tsare. Kowane da yanayin inda zai fita. To abin da muka tsara a cikin wannan dambe na sarauta, su waɗannan yaran za a dinga ɗan sirkawa ne, amma su damban su na sarautar su ne. Idan aka samu aka yi manyan, aka yi ƙananan yaran, aka buga competition, aka buga mutum uku ko huɗu ko biyar, to sai a nemi manya uku ko huɗu su ma a ce ba a ranar. Amma group ɗin su wannan sarauta suke nema, wannan kuma yarima suke nema. Amma inda muka zo za mu yi final, idan za a yi final ranar Lahadi, ranar Lahadi za a yi final ta sarauta, su kuma ranar Asabar za a yi naɗin yarima.
Za a yi naɗin, za a yi final ɗin su kenan ta Wannan.
Ɗin yarima. A yi musu naɗi, a musu komai da komai, su koma gefe, dan sarki na jiran sarki ya zo.
Haka ne.
Eh. Ko ba gane ba, abin da aka tsara kenan.
Gaskiya ne. To sarki, wannan shiri na damben sarauta wanda ya ɗau lokaci, kamar a ce ya ɗauki shekara 3, wanda a baya an ga shekara ɗaya ɗaya ake ta yi, wanda ana ta tambaya ita jihar Kano ko shiryawa ne ba ta ba, kamar magana da kai a baya, saboda wahalarsa ana ganin cewa jami'a ce akwai wahalar da za ta iya hana jami'a ba za ta yi abin da ya kamata a tun baya ba.
To ka san abin da ya sa musu ba magana bace ta wahala. Magana ce ta akwai manazarta. Kaga idan aka daɗa sarkin dambe, wani zaka ji ya ce ai sarkin dambe ne na jihar Kano, wani ya ce na ina. To ai mambari ne mu ga cewa a'a, wata jihar za ta iya, ko wata jihar za ta iya ɗaukar nauyin wannan abin ɗin ta yi. Ai ba laifi ba ne. In za ta iya, za ta iya zuba kuɗi, za ta iya kuma bin yan damben nan, za ta iya haƙuri da wannan abin, za ta ɗauka ƙalubalen nan sai ta yi. Shi ne sa muka ce mun haƙura, za mu ɗaga damben sarauta ya kai baɗi. Kuma bara kuma aka za mu samu matsala, aka ɗan samu ɗan matsala tsakanin masarauta, abu ne namu na ƙasa. Muka ɗan ɗaga ga baki ɗaya, sai dai bana Allah ya ba mu ikon zami. Amma ba magana wahala ce, dole da mun ai neman suna sai ka sha wahala. Kada su mutane ai sun sani yanzu, suna sani a Najeriya yanzu ga baki ɗaya, kowa ya san damben gasa yana da wahala. Yanzu ma an maka daga nan kamar ai banza muke ci, to saka duba ga cewa a to ai ba ai wahala ce. Ba wai sa abun ba ne, ka sa abun, ya za a yi a ba da shi, ya za a yi a tsara shi, ya za a yi a tafi da shi daidai yanda kowa zai gamsu, an yi lafiya an ƙare lafiya. Kuma dole sai ran wani ya ɓaci, ran wani zai ɓaci, ran wani zai daɗi. Eh, to amma ya za a yi mutanen da ka yi control ɗin su daure, su daure da ɓacin ran da za su gamu da shi.
Akwai mutane da yawa wanda za su zo su ji wani abu wanda da yawa a baya wanda ake cewa ita jihar Kano wani zubin idan an sa daidai da wannan damben sarauta ne ya bambanta misali da wasu dambaye wanda za a ce kaza ce ta ƙarfi, wanda duk wanda yake ganin zai iya zai taho. Ko sarki, an iyakace mutanen da za su buga wannan wasa? Misali a ce a muna da mutane adadi kaza wanda za su buga wannan wasa, ko kuma sai dai duk wanda Allah ya kawo, tunda kaza ce ta ƙarfi ta sarauta wacce kowanne in yana ganin zai iya gwada kwanjinsa ya zo ya karɓi wannan sarauta?
To ai musu bawu, ka san da cewa shi damban sarauta damba ne na sarauta, kuma damba ne na ƙarfi. Damba ne ba wanda aka ce ɗan muwa da ɗan bora ba. Idan kana gaji kana iyawa, ɗan kallo ma zai iya aje akwatin sana'arsa.
Dan kallo.
Dan kallo zai iya aje akwatin sana'arsa ya ce bari ni ma an zo in nemi sarautar damban nan, saboda dan kafa tarihi. To da mutumin ƙauye da mutumin birni, wanda ya ga yana ra'ayi yana so ya zo, zai zo ya ce ya yi participating, a sa sunansa kuma mai rijista, a komai da komai, a faɗi garinsa, a faɗi komai. In an buge shi ya koma gida, wata rana sai ya zo ya nema zuwa gaba. To da haka ba za mu ƙayyace cewa ba. A taƙaice dai a yanzu muna da ɗaya ɗaya mutum 35.
Mutum 35.
Eh, arewa gurin maɗa muna da mutum takwas wanda muka tabbatar da cewa sunansu sun tabbatar da za su yi. Arewa muna da mutum 18 wanda suka tabbatar da su yi. Kudu muna da mutum 14.
A iya na manyan kenan.
A iya na manyan kenan. Waɗannan kuma yara muna da mutum 41.
Su ma.
A yanzu wanda aka rijista. Waɗannan yara ne matasa masu cewa a ni ma ina so in ɗana.
Wanda za su zama yarima kenan. ɗan sarki.
Yarima kenan. Yawwa. Suna nan sun fito da yawa, ko ma saboda ɗa yake nema na yarima. Ni ma yarima nake so in zama. To da haka abu ne wanda yake ba da sha'awa a gargajiyance. Kuma damun damban nan, Musbahu, ya fito daga al'adar gargajiya ne. Gindin sarakuna, masu unguwanni, dagatai, a tara mutane a gari a zo a buga damban nan don a samu haɗin kai, zumunci.
Na can ya san na can, na kudu ya san na arewa, a haɗa kasuwanci, a haɗa zumunci. Shi wasa idan aka zo ba ma na ɗan batta na da yawa na su ɗan batta na Kazaure, na Daura, na ina ne, kowa zai zo a haɗu. Da haka zaka da saba da mutum, wani ba gadon uwa ba gadon uba, sai ga azumunci ya haɗu, har aure ya haɗu, har kasuwanci ya haɗu. To kaga shine amfanin haɗa al'umma a wuri ɗaya, a yi gasa kuma a dinga competition, don za a haɗa zumunci. Kuma yawanci yaran nan za a ɗauke musu kewar shaye-shaye, daba da sauran abubuwa dai. To kaga kuwa dole ne a su ma a nemi musu abin yi, saboda yara da suka taso babu abin yi. Wani bai da abin yi, wani gagarare ne. Idan ka ɗauko shi ka ɗauke masa kewa a nan wurin, ya ga ya ɗan samu ɗan abin da zai rufa kan shi asiri, har ma ya samu abin da zai kai wa iyayensa. To kaga ka ɗauke shi daga layin shaye-shaye da sauran abubuwa. To kaga abu ne mai kyau musu bawu wanda ya kamata. Shi ne sa muke jin ƙarfin ko mun wahala abu za mu daure mu shi, saboda mun san da cewa muna gyara rayuwar yaran nan ne. Before ka ga lokacin da ka kai shekara 20, 25 ko 30, ka mallaki hankalin kanka, ka san abin da ba daidai ba, ka san abin da ke daidai. In ka gani, to nan kaga an samu gyara. Amma yaro ita so yana ɗan shekara 10, 21, 20, 18, to nan ne yake gurɓacewa tafi wani layi daban na shaye-shaye wanda ba zai iya ma dawowa ba. To muna roƙon gwamnati da jami'an gwamnati da 'yan kasuwa da masu son ci gaban ƙasa, wannan wasan namu su dinga ba da tallafi a cikinsa. Yanzu kamar da masarauta, idan yana yariman nan, a ce yau yariman nan, a ce a wane ya ba da 500,000, wane ya ba da 150,000, 50,000, wane ya ba da 20,000, ka nema wa yaran benefitin din abin da za su gyara rayuwarsu. Ko ba gane ba, sun sanar wannan sana'a ce. Ba wai kana ra'ayin abun ba sai dai kai ta faɗa ka ce ai ka zagi wannan, ko ka wannan ya kaza, wannan ka bata wannan, ko kai abin nan, ko kuma ka ce ya za a yi ma abin nan a rushe shi. Duk wannan ba wai ci gaba ne na supporters. Supporters gudunmuwa yake badawa dan yana ƙaunar abin, yaran su samu abin yi. Kuma duk wanda yake ba da ƙoƙari akan wannan abin, ya kamata ka dinga bashi ƙarfin gwiwa. Ba wai a ce a'a, ai a wani ya kusa final, ya za a kare final ɗin nan, kar a yi a dai ba yan damban nan ko a wannan duk ba daidai ba ne ba. Ya kamata ka ba da gudunmuwa don wata rana sai labari.
Sarki, akwai mutane da yawa wanda suke yi comment, suke da musamman ganin wasu hotunan ku da suka gani na haɗin kai wanda kuka yi a ƙungiyoyi a wannan wasanni da aka tafi na wato wannan jiha ta Ogun, kuma sun ji daɗi da suka ga wannan ƙungiyoyi kamar da ba a zama inuwa ɗaya, kuma an ga an zauna inuwa ɗaya an yi abin nan. Ko mai sarki zai gaya wa wayannan mutane wanda suke yi comment da wannan jin daɗi da suke yi, suka ga wannan abu, suke cewa yanzu dan ba zai je inda ma ba a zato?
To ai duk duniya ba abin da ya fi zaman lafiya. Da zaman lafiya ake samun arziki masu babu. Idan babu zaman lafiya, ba za a samu arziki ba. Kuma shi duniya wanda ya fika fa ya riga ya fika. In ka daga kafa, in ya daga kafa sai ka wata rana kai ga siri kai ne a wurin. Kuma mutane ne, ka gane, akwai shaidanu a cikin mutane waɗanda wani sai shi haka Allah ya sai ya gwara kan wani da wani sannan zai ci abinci. Idan zai gani ana zaune lafiya, shi gani yake abu zai samu abin da yake so ba. To kuma duka irin waɗannan abubuwan an riga an gane su, ko ba gane ba, mun riga mun zauna. Duka irin waɗannan abubuwan ya kamata a yi testing akan gudunmuwar dambe. Me za ka ba wa gudunmuwa a dambe? Mutane ne ba sa fuskantar wane ɗan liti, ya ake, ya ɗan liti yake. Wanda ce ai ɗan liti ya hana 'yan wasan su ci kuɗi, ba ya hana ɗan wasanni. Ɗan liti ko ɗan ƙananan yara yake da su, zai nemi abincinsa, zai rufa kansa, zai ƙara kuma rainon waɗansu. To amma mutane su ce, ah, wani ai wani ya hana ka zuwa gidanka, wani ya hana wani zuwa gidanka. To wannan waɗannan mutanen to mun riga mun zauna mun ga cewa duka wannan abubuwan shirme ne, ba wanda yake ba da arziki sai Allah. Kuma dole ne ka san wancan yayanka ne, kuma ka san wancan kakanka ne, kuma ka san wancan babanka ne, kuma ka san wancan abokinka ne. Mun riga mun zo mun zauna da mai girma national chairman, mun yi magana da shi, kuma an zauna an gane kurakuran da aka yi. Wannan kuskuren da kurakuran da aka yi da an gane. Kuma idan Allah ya yarda, muna tunanin cewa ni dai a matsayina na sarki yanzu, kuma wanda Allah ya sa ya kamata ina da tunani da lissafi, in Allah ya yarda ni dai ba zan ƙara magana akan wani can abin nan ko wani dan kallo ko wani menene ba. Zan ci gaba da abin da yake gabana. In lokaci yayi mu kauce mu ba da wuri, amma za mu iya yin magana, saboda in ka taka dambe ba za mu ƙyale ka ba. Idan ka ce za ka gurɓata dambe, ba za mu ƙyale ka ba. Dole sai mu yi magana, don mu ne ya kamata mu yi magana, ba wani ba ne ya kamata magana. Wani baya zuwa ya taya ka yaƙi, wani baya zuwa ya taya ka neman kuɗi. Ba za mu je mu nemo inci abu kuma tsaya mu zuba ido muna kallo ba. Ba za mu yi wannan ba idan Allah ya an dai an shigo sabgar dambe amma ga cewa za ka bata ko ka za ka nuna mana iya, Ko za ka nuna mana dan iya, to za mu taka ma burki.
Wato in dai an shigo sabgar dambe, inda
Ba mu da haƙurin da za mu ƙyale wannan, saboda ba za mu yi gini ba mu shekarar dowa shekaru daga shekaru muna gini, ka zo ka ce a kai lokaci guda da ka zo za ka kalla ko za ka yi abin da kake so.
Ga wani abin ma da ya ƙara ba mutane mamaki, kamar president dan Sokoto wanda yake cewa kai da kanka yanzu kai ya ba wuka da nama, kai za ka yanke lokacin da za a yi wasan jihar Sokoto. Wannan abu shi ma abu ne mai daɗi wanda da yawa mutane za su yi farin ciki da wannan.
Kamar yanzu Kamar yanzu a jihar Sokoto, idan Allah ya da inda za a bi shawarar mu, duk abin da ake nema don ban Sokoto ya zo da wata matsatsalu ne, ya zo da munafurce da munafurce da wasu abubuwa daban-daban. To da ikon Allah ne muna tunanin za mu zo mu san yadda za mu yi mu sa semi final ranar Juma'a, mu buga semi final, mu zarge layi, duk wanda Allah ya bawa za mu bashi. A zo a samu, a zo a yi final, a tabbatar da cewa an rabu da wannan abin lafiya, an ƙare lafiya.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake kada gasa, tunaninsa ba kullum tunaninsa ce ke ya za a yi a buga a kwashi, a buga a tafi. Ba yi da wani amfani ka riƙe kaya mutane. Ni dai a matsayina, ni dai in na haɗa gasa yanzu, daga ranar da aka fara damban gasa, nauyi ne zaka ji kamar dutse a kaina. Amma yayin da aka ce an ba da wannan abin, an yi lafiya, an ƙara lafiya, zan ji na dawo saka yau.
An rabu da kowa.
An rabu da kowa lafiya. To ina fatan da cewa duk wani mai gasa yanzu ƙoƙarin yake ya za a yi shi lafiya ya kare lafiya, sai dai idan bai samu abin da yake so ba. Abin nan Musa da ce akwai wahala, amma idan Allah ya da before an gama sallah, an gama hidimar sallah, za mu sa date da za a zo a yi rasmi final ranar Juma'a, ranar Asabar a huta, ranar Lahadi a yi final. Kafin nan an yi shirye-shirye, an yi talla, an yi sauran menene, wanda Allah ya ba za a ba shi in Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
A wuce wurin Allah ya
To sarki, abu na kusa da ƙarshe, a ƙarshe, abu na kusa da na ƙarshe, wannan wasa da za mu yi na jihar Kano da za a yi shi gabaki ɗaya, ko akwai dokoki wanda kuka tsaro su?
Eh, to akwai dokoki daban-daban wanda aka tsara su, kuma wannan sai mun zo kuma an ƙara gudanar da ƙara bincike akan wannan. Dokokin nan suna nan dai kamar da. Muna son Allah ya da mu duba su sake nazari da kuma comment da mutane suke badawa. Ka san mutane akwai masu ilimi.
Kuna amfani da wannan shawarwarin na mutane kenan?
Muna amfani da shawarwari, dole ne. Ai kowa ya kai, idan kai magana, to ya kamata ka je ka duba comment. Za ga akwai masu ilimi wanda suna gefe, sun fi ka ilimi, sun fi ka lissafi, sun fi ka maths. Idan ka bi comment ɗinsu, za ga cewa abin da kake daidai ne ko ba daidai ba ne. In ka ga mutane da yawa sama da mutum 15 ko mutum 20, idan ka samu comment guda 30 Ka samu comment 30, kaga guda biyar ka samu wanda suka goyi bayan ka, guda biyar wanda suka, to ya kamata ka hakura.
Sun tafi akan abu guda ɗaya. Ko dagewa kai akan kana zo kai kaza, sai ka hakura da shi.
Yau sai ka idan kuma ilimin ka ya bada ka fahimtar da su abin da yasa na yi kaza, kaza ne yasa na yi kaza, kaza ne kaza, sai ka saka jin comment ɗinsu.
ka canja saboda mutane.
To kaga wannan ba laifi ba ne ba, wannan za mu tsaya mu sake nazari. Yanzu wannan hira da muke, waɗansu suna ba da shawarwari, suna lissafi, suna nazari cewa to ai a wuri kaza ya kamata a yi kaza.
Gaskiya ne. To kamar yadda kuka ji, masu kallon mu, mun kuma zubo muku tarin alƙalima wanda muke sauraron comment ɗinku a game da irin wannan gagarumin shirye-shiryen wasanni da za a yi na jihar Kano da aka zo da sabon salo. Muna ƙara jiran comment ɗinku a kai da kuma shawarwarinku, kamar yadda shi Mamman Bashir ya faɗa.
Akwai wata sabuwa. Yanzu kamar wanda suka yi sarauta, wanda suke buga dambe, wanda suke da rai yanzu suna nan, sai wanda suka sarauta, Dogon Kyalle na da rai, Dogon Mai Takwasara na da rai, Garkocin na da rai, Alƙarin Bello da rai. Sai wa su kenan?
Sai dama wanda ya rasu sai Allah ya mara ba.
Shaga Audu Tunga ne ya Waɗanda suka riƙe sarautar dambe, Garkocin da na da rai, Dogon Kyalle na da rai, Dogon Mai Takwasara na da rai, Alƙanin Bello na da rai.
Haka ne. Na da rai. Haka ne.
Sai wa?
To su ne da wanda suke yanzu misali wanda za mu ce.
Shaga Audu Tunga, Audu Tunga.
Marigayi ya rasu.
To da haka yanzu matasa kowanne yana so ya yi burin sarautar nan.
Kuma su ma wayannan tsofaffin za su iya dawowa su ƙara nema.
Akwai wanda za su iya zuwa su nema.
Akwai kuma da
Akwai wanda sun san da cewa ba in suka leƙa ramin suka ce ba kyau, za su janye.
Suna ganin akwai yara.
Yanzu kaga Dogon Mai Takwasara yana so ya ce ya karɓa sarautar nan daga halin Ali Ƙanin Bello, bai kamata ya ritaya ya bar harkar sarauta ba, sarautar hannun Ali Ƙanin Bello.
Muna sa ran Dogo zai zo kenan.
A ai ba za a sa rai mana, tana ni da shi ya gaya min cewa shi ba so yake in ma zai bar dan sarautar nan ta bar hannun Ali ta dawo hannunsa, sannan zai ritaya.
Ta.
Lalle ƙara ƙara ƙaƙa kenan.
Amma kuma Garkuwar Cindo shi kuma ya haƙura shi ga
Eh, shi dama sarki ya ce ya koma gefe tunda ya riga ya kama tarihi wanda har yanzu shi ya ce ma in son samu ne, a baya wata ɗan tattaunawa da muke da shi da ƙwarya ƙwarya a lokacin, ya kamata a ce idan an tayi za a wani damben sarauta a samu kujera a sa wa tsofaffin sarkaye wanda suka haƙura a sama su zauna su sa alkyabba su kalli wasa yadda ya kamata.
Yawa, ya iya. Ya haƙura.
To ba mu sani ba sarki ko zai karɓi wannan tayin.
A wannan tayi ne mai kyau. Muna gayyatar Garkuwar Cindo. Muna gayyatar Dogon Kyallu. Muna gayyatar Dogo Mai Takwasara.
Ko da ba za su buga ba.
Ko da ba za su buga damba ba.
Su zo su hau kan high table.
Ranar da za a miƙa takobi su zo su zauna kan high table su ba da gudunmuwarsu da kuɗin abincinsu da kuɗin motarsu za mu ba su. Saboda su zo su zauna dai a yi
A yi a gabansu wanda suna ganin cewa Su ma sun yi.
Iya aikin da suka yi.
sun
Muna gaida su. Kuma idan an ƙare za mu ba su ambulon nasu na sarauta da suka yi. Su ma za mu karrama su da ambulan da su taɓa yin sarauta. Insha Allah.
Gaskiya ne. To, masu kallon mu, kuna jin mu tattaunawar mu, kuma in Allah da ku biyo mu kan wannan wasanni da aka shirya a jihar Kano, wanda kar ku bari wannan kallo ya baku. In Allah ya so yarda ku biyo mu a koda yaushe inda muke kawo muku wannan wasanni a faɗin duniya gabaki ɗaya. Muna yi muku fatan alkhairi.
Kuma kaga musu babu abin da nake magana cewa wannan sarakunan guda biyar in dai sun zo ranar final, ka gane guda nawa? Shago Auren Tunga. Auren Tunga.
Ran final ne ake gayyatar su ko har semi final?
Auren Tunga, Dogon Kyallu, Dogo Mai Takwasara, Garkuwar Cindo, Alƙanin Bello.
Garkuwar
Mutum biyar kenan. Har murigayi idan Allah ya yarda.
A murgayi ai ya riga ya tafi dai, sai dai shagonsa ya zo.
Ai yana da 'ya'ya. Ai yana da 'ya'ya. Idan aka mutum sai na cin gado kansa 'ya'yansa ba, abin da yayi ya kamata ya girbe shi.
Ne. Gaskiya ne.
Idan Allah ya yarda muna sa rai cewa idan an mana abu yayi mai kyau, in Allah ya yarda su da kansu, shi kanshi marigayi za mu ba da wani abu a kai wa iyalinsa.
Na farko wanda ya fara ya ci fara
yau dan san da cewa a'a, ubansu yayi wani abu.
Gaskiya ne.
Ko kuma wasu babansa yayi wani abu. Idan Allah ya da muna sa ran cewa nan gaba za mu dinga dubawa mu ga cewa wanda duk ya taɓa yin wannan abun nan din ko ya mutu a taimaki iyalinsa. Insha Allah.
Gaskiya ne. To, Allah saka da alkhairi. Kun ji wato mabiyan mu kamar yadda kuka ji wato wannan shawarwari, kuma an karɓi shawarwarin nan, kuma in Allah da za su yi amfani a wato jami'a gidan damben jihar Kano a wannan lokaci. Kada ku manta, ni ne naku Musbahu Kano YouTube da na shirya wannan shiri kuma na gabatar. In Allah da ku biyo mu. Kar ku manta muna sai da maganin sanyi da shaddodi da takalma da lesika. Duk inda kuke, in Allah da za mu kawo muku. Mu ne muku fatan alkhairi, sarki.